Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin shirin Muradin Zuciya. Shirin da muke karanta muku littafin Kaicen So, wallafar Hafsat Afnan, wanda ni Khadija Hassan nake karanta muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Malam Yasir ya je gidansu Jalila. Har ya fito ta mishi rakiya, har ta mishi addu'a Allah ya ba su lafiya baki ɗaya. A hankali ya ce amin summa amin Jalila. Mujahid dai mamaki ya kasa barinsa a game da waɗannan mutane guda biyu. Nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. Ta gama alala kenan don duk iskancin Asma ba ta wasa da sallah. Sai ga baffanta na ya shigo bagajan bagajan. Hankali tashe, ina da ke cin tuwon dare ta ce lafiya kake kuwa malam? Kamar jira take magana ce ina fa lafiya? Ina shagiyar yarinyar nan take? To ki fito yau. 'Yan sanda suka zo taɗi wajenki. Butar hannunta ta saki, je kake bagam a ƙasa, ta dafa ƙirji ta ce, Baffa 'yan sanda fa kace, ni wallahi ban taɓa ba wani ɗan sanda ido ba, balle mu ƙulla alaƙar soyayya har ta kai shiga zuwa ƙofar gidanmu. Ina tsammani ma ba ni suke ne ba. Ke kar ki raina min hankali mana, da kika ji na ce 'yan sanda, ai sai hankalinki ya karkata zuwa abin da kika aikata da rana. Amma da yake ƙwaƙwalwar kifi gare ki, dole ki kasa gane inda zancen na ya dosa. Ki je ki same su ki warware ta. Dan ni kin gani nan, ko tafiya ne za su yi da ke babu inda zan je na gaya miki. Jan hannun inna yayi suka je gefe, ya ce mata, ina fitowa masallaci na ga 'yan sanda biyu a ƙofar gida. Da ganin su sai hankali na ya ɗaga. A take na tuna da abin da ta aikata da rana. Sai na tsorata na ce to ko dai da gaske ta kashe ɗan mutane ne. Haka dai na ƙarasa wajen su da wannan tunani har muka dai gaisa. Suka ce min suna neman wata Asma'ul Husna wacce ake kira da Asma. Nan dai suka min bayanin abin da ya haɗa ta da wannan saurayin. Har ma ya ba su kuɗi ne su zane masa ita. Sannan ta yi kwanan sel. Amma suka ce min babu abin da za su yi mata, kawai sun zo ne su gargaɗe ta akan ta yi hankali da wannan yaron don ba ƙaramin tantiri ba ne. Zai lalata mata rayuwa ne kawai ya gaba. Yanzu so nake mu ƙyale ta da su, kar mu saka musu baki. Haka kuwa suka sami waje suka zazzauna tare da zuba sarauta Allah ido. Can Asma ta zabura ta yi waje har da cin ɗamara wadda ga dukkan alamu yana da rigima za ta je. Ta same su. Cike da tsaro na ce malam ni dai da ka bi sawun yarinyar nan don tsaro nake ji. Kar ta je ta shirga musu rashin kunya su kuma su cafke ta su yi awon gaba da ita. Don Allah ka bi bayanta. Malam ya ware hannaye alamun ba damuwarsa ba ce, ya ce to ta shiga musu mana. Ai jikinta ne zai gaya mata gaskiya idan ta saba ciwa mutane mutunci. Ai ba na tsammanin za ta ja da 'yan sanda. In ta kuwa kuskura za ta ci na jaki ne. Girgiza kai kawai inna ta ce habawa ba dai Asma'un da na sani ba. Dan ni har tsoron abubuwan ta nake. Wani sa'in yarinya sai ka ce mai jinnu. Tana fita ta gansu a tsatsaye suna firarsu kamar ba aiki ne ya kawo su ba. Can sama take kallon su don sun fita tsayi nesa ba kusa ba. Ba san ma da isowarta ba. Sai dai suka yi ta ce don Allah jin mutane da shegen tsayi da kauri sai ka ce mutanen da ga ni na fito ku tafi da ni. Sai a sannan ne suka lura da ita. Duba ɗaya suka yi mata suka fasa ihu tare da rintumawa a guje. Raba hanya suka yi, ɗaya ya bi nan ɗaya ya bi can. Sai faɗi suke inna lillahi Inspector Kabiru mun yi gamo wallahi aljana ce ashe. Bushewa ta yi da dariya mai ƙayatarwa ta ce o ni shegiya a samomo maganin ƙananan bariki. Ai da kun tsaya shegu marasa aiki da gaskiya kawai. Shi ma wanda ya cire kuɗin ban san har yana da ƙarfin haɗa wani plan ɗin a kaina ba. Da na san hakan ai da guntule shegiyar ƙazamar abar na yi. Kowa ma ya huta da fitinar ɗan akuya a gari. Ashe duk ta ji zancen da Baffa ke wa inna, shi ta je kicin ba tare da sun ankara ba har ta kwaɓa toka ba ta shafa ba sai ta kai zarar gidan ta kwakkwaɓa shi da kyau. To abinka da dare sannan kuma farar mace sai da zan ta zama tamkar aljana. Oh Allah ya yi shegiyar mutum a nan. Koma cikin gida ta tana tiƙar dariya. Baffa ya dallaro mata toci a fuska. Habawa ba sai gani ne Baffa ya kai wajen katanga zai haura ba. Ita kuwa inna har ta saka sakata ta cikin ɗaki. Kana aka sa ta shiga buga ƙirjin tana dariya da ya ciki yaƙi kuma cinyewa ta ce Baffa inna ni ce fa me kuke ne haka? Dan Allah ku dawo kar ku zama sakararru kamar su mana. Har ƙasa ta zube tana dariya. Da ɗaya dai suka dawo Bayan ta tabbatar da gaske ɗin ita ce, nan ta ba su labari suka ci dariya. A ƙarshe kuma suka shiga mata faɗa kan ta gyara halayyarta, ta zama ta gari, don duk wannan shiririta ba shi da wani amfani. Idan kuma ta ƙi gyara, to kuwa sosai za ta yi nadama mara amfani. Oh, duk kwaye kwa gama, abinda Oga Aswarin ta ayyana a zuci kenan. Shi kuwa bawan Allah ya san bayan sun fito daga gidan su Mujahid, sai jikinsa kawai ba shi cewa tafi gida, kar ma ya je wajen Asma, kar ta shuka masa rashin mutunci a daren nan. Bayan gashi Allah ya kutso farin ciki daga iyalan Barista Aminullah. To shi yasa kawai ya sa ka ya wuce gida ya ce Mujahid ya bar batun Asma, idan Allah ya kai mu gobe zai zo wajenta. Kujerarsa ke da wuya kenan ta fito wajen 'yan sanda. Mujahid kuwa ba ƙaramin murna ya ba da malamin nasa ya wuce, don da yanzu ta tusa masa baƙin cikinta. Duk da shi a zatonsa samarinta ne suka zo, don bai lura da kayan jikinsu ba, da ke dare ne kuma babu wutar lantarki. 'Yan sanda kuwa bayan sun ci gudunsu suka ja suka tsaya a ƙarshen layin anguwarsu, sai haki suke don uban gudun da suka ci. Inspector Kabir ya kalli ɗan uwansa ya ce, Sani, yanzu garin kwashe-kwashen yaran nan har yayi gamo da aljana ɗan iska, wallahi sai na ci uwarsa da yake neman shafa mana bala'i. Ni wallahi da ma kashe mana ɗan banza ta yi, ko a rage yawan ɓata gari a doron ƙasa. Haka dai suka yi ta zuba zance da tsine masa. A ƙarshe kiransa suka ce sun je har unguwar sun zane ta kawai. Murna ya yi sosai da jin wannan zancen. Bayan sun ƙara waya ya zube kan gado ya ce, yes Husna, kaɗan kika gani. Ni Amjad sai na sanya kin taka da ƙafafuwanki kin durƙusa a gabana kina neman gafara ta. Mu buga wasan 'yar gidan lauya. A wannan rana Jalila ta yi kwanan farin ciki da samun barci mai daɗin gaske wanda ta jima bata sake yin shi ba, tunda ta kamu da son Yasir. Har mafarki ta yi wai sun yi aure har da 'ya'yansu. Sai da ta yi kukan murna da wannan mafarkin ta ce, ya Rabbi, ka mallaka min muradin raina Muhammadu Yasir. Addu'a ta kenan a koda yaushe. Goma na safe a gidansu Asma ya mata. A lokacin kuma 'yan lelen ke tashi a bacci. Don cin mata tai tana brush. Asma na ganin ta tai saurin wanke bakinta. Ta zari hijab ɗinta da ke saman igiya ta zira tare da kamo hannun Jalila zuwa waje. Sai masifa take. Ni wallahi Jalila kin ishe na kan nan. Ba za ki kashe ni ba da fitinar ki ba. Kina ji na ko? Wallahi kin yi ƙarya. Ba dai Yasir ke so ba, dan makaho mai empty pocket ko? To kuwa kin gama samun sa a yau ɗin nan kuwa. Kuka Jalila ta fashe da shi ganin Asma na neman tona mata asiri a unguwa. Saboda yadda take janta tana jefanta da baƙaƙen maganganu masu raɗaɗi. Ta ce, Asma, please ki saka min hannu mana, idan hanyar tozarci ne zaki bi sannan ki sadakar min da Yasir, to wallahi na haƙura. Wa ai yarinya ta yi ƙarya in ji ta bakin 'yan iskan ƙadangarin bariki. Ke kin manta Asma'u ne? Ba a soma wasa da ni sannan along the way a ce an wargaza shi bayan ba a kammala ba. Duk abin da aka fara shi in dai tare da Asma'u ne, to fa sai an kawo ƙarshen shi. Ta faɗa da ƙarfin gaske. Bai tsaya dogon tunani ba, ta danna kai cikin gida riƙe da hannun Jalila, wacce sai ta jiwa take tana haɗa ta da Allah kan ta cika ta. Sai damƙe hannunta Asma ke da umman Yasir suka soma cin karo a tsakar gida, tana shara da hannu ɗaya da ya yi mata saura. Mamaki ne kusan kashe ta, ganin yadda Asma ta wuce ta ba tare da ta gayyar da ita ba, a matsayinta na surukar uwar saurayinta. Ko da yake kuma ba abin mamaki ba ne idan ta yi duba da kowace ce Asma, tabbas ta san tana iya yin abin da ya fi nan ma. Kai tsaye ɗakin Yasir ta nufa. Ganin yanayin ta yasa Umma tabbatar da cewa ba alkai ne ya kawo Asma gidan ba. Guzurin fitina ne ta zo musu da shi da safiyar Allah nan. Share ta ce, haba Asma'u, yau babu gaisuwa ne? Idan laifi Yasir ya miki ai bai kamata ya shafe ni ba. Laifin wani baya shafar wani ai. Sannan ita ko Jalila me yayi zafi ne haka da kika janta babu ko daraja? Sai ka ce wata dabba. Haba Asma'ul Husna, wace irin rayuwa kike ɗaukar kanki ne haka? Kunnen kurame ta mata ta yi kamar bata ji abin da ta faɗa ba. Takaici duk ya bi ya cika Jalila da wannan salon raini da wulaƙancin da ƙawarta ta take da shi. Halayyar Asma'u halayya ne na tir da ita. Ba don mutane na kai zuciyoyinsu nesa ba, da ko da babu wanda zai so ko hanya ce ta haɗa su. Asma, da ke Umma take magana, amma kin share ta, sai ka ce wata sa'arki. Idan ke ba za ki gaida da ita ba, to ni ki cika ne abin da ya dace, don ba a kai da ni raina na gaba da ni ba. Jalila ta furta hakan cikin tsananin ɓacin rai. Cak Asma ta dakata waje guda, don sosai maganganun Jalila suka daki zuciyarta. Sai ta kwashe ta da wani irin wawan kallon tun daga sama har zuwa ƙasanta. Can ta bushe da dariyar takaici. Kana ta ce, kina nufin kin fi ni samun home training? To na ji ba a koya min ba kin raina na gaba da ke, amma an koya miki yadda zaki watsar da class ɗinki har ki furta cewa kina son ɗa namiji. Ɗa namiji ma da ba kowa ba.
Kuma nakashashe mara amfani. Ce kake tas. Jalila ta fincike hannu ta ɗauke Asma da mahaukacin mari tana huci. Ranta ya kai baƙi ƙirin da kalaman Asma. Ita kuwa Umma kuka ta fashe da shi jin yadda Asma ke zagan mata ɗa a gabanta. Babu ko ɗan alkunya. ‘Yar yatsa Jalila ta shiga karkaɗawa ta ce, "Yau ta zama rana ta ƙarshe a rayuwarki da har za ki buɗi baki ki sake zagar min Yasir. In bai da wani amfani a wajenki, to ni yana da shi a wajena. Duk da cewa baki fito fili kin faɗa ba, amma yadda ke acting ya sa na daɗe da sanin cewa ba son sa kike ba, kawai cutar sa kike Asma. Sai kike ki gama cinye duk wani abu da ya tara, kana ki yi awon gaba. Asma, na roƙe ki don girman Allah ki fice daga rayuwar bawan Allah nan. I'm begging to you, please leave." Ta faɗa kan tare da daga mata tsawa, wanda daidai lokacin Yasir ya fito tare da aminin sa Nura, wanda ya masa zagara zuwa waje. Kaf sun ji abin da ke gudana a tsakar gidan. Dariyar 'yan bariki Asma ta kwasa kan ta ce, "Amma Jalila, ban san cewa ashe ina tare da mahaukaciya turungu ba ne a matsayin ƙawata sai yau. Shi yasa ba kya functioning yadda ya kamata. Wai da a tunaninki ni zan taɓa auren Yasir ne baya gani? In fact, he is totally makaho, duk da yake an ce yana gani da zuciya. Amma ni dai Asma'u ɗiyar Sani da Furera ba zan taɓa iya aurensa ba, ko da kuwa zan yi yawo tsirara ne a cikin duniyar nan. Sannan kuma Yasir bai da kuɗin da zai iya jawo hankali na gare shi, kuma sanin kanki ne burin Asma ɗaya duniya shine ta auri mai daula wanda za ta dinga fantamawa a cikinsa, har jikoki da tattaɓa kunne su ma za su ci moriyar arzikin. Amma Yasir shi ba kowa ba ne, shi ba na ɗaya ba ne kuma ba na biyu ba, ma'ana ba ido sannan kuma ba dukiya. He just useless, just like a zero behind a decimal point." A zuciya Nura ya kai mata wani mari yana huci tamkar mayunwacin zaki ya ce, "Wai ke ɗin wace ce da har zaki tsaya kina gaya mana baƙaƙen maganganu haka? Da a ce ba a san asalin ungulu ba, da sai ta ce daga Madina ta zo. Ni ban ga ma mai abokina ya gani a tattare da ke ba, har yake neman zuciya a kanki. Attitude F9, jirin jiki ma F9, beauty C5, being responsibility D7. Ba 'yar kowa bace fa face manomi. An ɗauko ki daga ƙauye, yanzu kin buɗe ido kina wa kanki dogon buri da har ki mutu ba za ki taɓa cin masa ba. Ko an gaya miki cewa duk nan ba mu san asalin ki ba ne?" Kuka ta fashe da shi sosai cikin barin kunya ta ce, "Wallahi Nura, ka yi kuskuren sauke hannunka akan fuskata daga kai har Jalila, kuma na yi alƙawari duk sai kun yi da na sanin haka. Sannan ka adana kalamanka. Sannan ita kuma Jalila ta daɗe tana damuna akan Yasir cewa tana son sa tsakanin da Allah. A zatona duk wasa take mun. Kwanan nan ta matsa min cewa ita fa da gaske take. To shi yasa na kawo masa ita. Daga yau ni Asma ɗiyar Malam Sani jika Idrisu na bawa Jalila ɗan makaho saurayina don babu amfanin da zai min." Ta juya ga Jalila wata sai faman shashsheka take ta ce, "And you, tunda kin zaɓi samun soyayya Yasir akan ƙawancen mu, to kamar yadda na faɗa miki earlier before cewa a cikin da na sadaukar da soyayyarki a gare ki, to a wannan rana igiyar ƙawancen mu zai tsinke." Ɗaga murya ce ta ce, "Everyone shall watch me here. Daga yau ni Asma na yanke igiyar ƙawance na da Jalila. Babu Asma, babu Jalila, haka kuma babu Asma, babu Yasir." Wani shi'umin murmushi ta mai ban haushi ta kana ta ce, "Na bar ku lafiya." Ta gaba. Ji ta Yasir ya biyo ta da ya ce, "To sai me? You are the loser, kuma za ki sha mamakin yadda Allah zai ɗaukaka Yasir nan ba da jimawa ba. Insha Allahu. Muhammad Yasir zai warke, ba zai dawwame a kanki ba. Ki tafi ɗin, what next will happen?" Murmushi ta kanta je tana mai masa nuni da Yasir da kanta, wanda yake kaɗuwa sosai da jin kalaman da ke fitowa daga bakin Asmar. Ta ce, "Na barka lafiya rana ta ƙarshe, Mr. Nuraini." Ta fice daga gidan. "No, no, no, Gimbiya, don Allah kar ki bar ni. Wallahi Yasir ba zai iya rayuwa babu ke ba. Gimbiya, duk abin da kike so na yi alƙawarin zan miki shi. Zan cika miki burinki idan har za ki amince ki rayu da ni." Surutai yake ta zubawa yana motsa kafa, can ya ci tuntuɓe ƙiris ya rage ya faɗi. Da sauri Nura ya tarasa yana faɗin, "Kaga za ka faɗi akan wata banza can, mu koma ɗaki a yi magana ta fahimta." "Nura, ina son tafi sosai. Ka gaya mata kar ta tafi," ya faɗa a yayin da hawaye ya ziraro masa. A zuciya Nura ya ce, "To me za ka iya yi bayan haƙuri? Kana fa ji ta faɗi da bakinta cewa ita ba ta taɓa son ka ba, ƙawarta ita ce ke ƙaunar ka." Cike da haushi ya ce, "And I don't love the bitch. She separate me away from my Gimbiya. Tell her to go get my girl back. Jalila, I hate you." Ya shiga kuka kamar wani ƙaramin yaro. Kallo ɗaya Nura ya yi wa Jalila wacce take durƙushe tana kuka jin furucin da mafarkinta ya mata. Ya faɗa. Ba za ta iya rayuwa babu Yasir ba ta furta. Wai Yasir ne ke furta kalmar tsana a gare ta.
Malam Nuru bai ce mata bai ja hannun Yasir suka shige ɗaki. Ita ko Umma ashe ta daɗe da tsufa a ɗaki don ba za ta juri tsayawa ta ci gaba da jin munanan kalaman Asma wanda ke soya mata rai ba. Jalila ta miƙe tana karkaɗa rigarta, a hankali ta furta, "Yasir, I love you very much. Don't care about your blind and your poverty. Soyayya ta a garka da Allah take. Fata na Allah ya sa ka gane, sannan kuma ka karɓi tayin soyayya ta da hannu bibbiyu kafin lokaci ya ƙure mana duka. Mahaifina ƙasar kuma ɓarawo ne. Mahaifina yana ɗaya daga cikin manya-manyan ɓarayin da ke yi wa gwamnati sata. Shi ya kasance one of the richest man in Nigeria. Ba wannan ba kuma ke damuna ba kamar yadda ya kasance a drug trafficker." A tsananin firgice Nabil ya tare numfashin Sawad. "Ka san me kake faɗa kuwa? Mahaifinka a drug trafficker? Kana nufin yana sarrafa miyagun ƙwayoyi? Aswad, you are sure? Ka tabbata abin da kake faɗa kuwa?" Nabil ya faɗa yana kallon sa. Kuma har yanzu shock ɗin wannan al'amarin bai sake shi ba. Shi ko Sawad murmushi mai ce, "Dama na san ba lallai ne ka yadda da wannan sirrin na ba a tashin farko, shi yasa nake ta tunanin yadda zan ɓullo maka da zancen. Nabil, kai aboki na ƙwarai ne, shi yasa na yanke shawarar gara na gaya maka daga irin gidan da na fito, sannan mu haɗu mu nemi mafitar wannan babban al'amarin." Babu abin da Nabil yake in ban da salati. Can Suwad ya ce, "Kuma abin mamaki, ni kaɗai na san da wannan ta'addancin na mahaifina, sai kuma mahaifiyata ne. Duk wani kuɗi da ya sato, to fa a cikin gida yake binne su da daddare, gudun kada ya zuba account a gano shi. Komai na mahaifina na sani, kuma ban taɓa gangancin nusar da shi ba kan abin da yake yi. Ita kuma mahaifiyata ta zame masa tamkar maƙiya, tunda tana zaune da shi tana gaya masa gaskiya da baya son jinsa. Ni kuwa da nake kula shi ina biya masa, shi yasa yake nan nan da ni. Sannan kuma na san da komai nasa." Fashewa da kuka, "Abokina, gaya min meye mafita, dan ni na yanke shawara insha Allahu sai na kawo mahaifina Alhaji Habib Zailani na miƙa shi hannun hukuma nan ba da jimawa ba." Wani murmushin takaici ya sake, kana ya ce, "Na tuna shi da kansa fa ya zaɓa min course ɗin da nake karanta, Cybersec. Sai a yanzu na gano cewa yana so ya yi training wanda zai zama sanadin shigansa hannun hukuma." Wani irin zufa ne ya shiga tsatsafo wa Nabil, dan wannan al'amarin ba ƙarami ba ne. Idan kuwa haka ne, ai Suwad ya kawo shawara mai kyau, sai dai akwai hatsarin bala'i na yin aikin babban mutum kamar Alhaji Habib Zailani. Ya yanke shawara ya gaya masa abin da shi ma ya daɗe yana damunsa a rai. Idan ya so sai su haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen kawo mafita. Ya ce, "Abokina, ni ma ina da wani abin da ya daɗe yana damuna, kuma za ka sha mamaki idan na ce maka abu ne wanda bai shafe ni ba, kuma bai shafi rayuwata ba. Wataƙila kuma don zuciyata ta kwaɗaitu da son ganin ta taimakawa rayuwarta ne." "Waye ita wannan ɗin kuma?" Suwad ya furta yana mai tsira abokinsa da kallo. Fesa da iska ya tukuna ya ce, "Sunanta Asma'ul Husna." Sai da Nabil ya ɗauki glass cup ya ɗan kurɓi Aryan yogurt ɗinsa, kana ya ci gaba da bayaninsa, "Wato ita dai wannan Asma'un ta kasance best friend ɗin sister na Jalila. Gidansu da gidanmu na fuskantar juna ne. Wani baffanta mai suna Malam Gambo shi ke da riƙonta. Don bani manta tana da shekaru 8 ya ɗauko ta daga ƙauye don zama da su, kasancewar bai taɓa haihuwa ba." Jan gauran numfashi ya yi tare da miƙewa tsaye ya juya wa Suwad baya, wanda shi dai sai aikin bin shi da ido yake, kuma sosai yake jin mai Nabil ɗin ke ƙoƙarin gaya mishi a game da yarinya. Jawo wani stool yayi ya zauna ɗan nesa da Suwad, sai ya kasance kamar Suwad ɗin na ɗaukar lecture a wajensa. Ita dai wannan yarinya ta ɗaukar kanta wani irin dogon buri wanda sam ba a son ƴa mace ta tashi da shi, saboda ba a san me gaba za ta iya haifarwa ba. Wato burin son auren mai kuɗi kuma kyakkyawa, hakan yasa take wulaƙanta duk talaka wanda ya nuna yana son ta, ko da ya kasance yana da kyau ne, to fa in har dai bai da miƙaƙƙu ba za ta taɓa kallonsa ba, balle har ta ce za ta aure shi. Saurin taron numfashin Suwad ya yi, don tuni ya fahimci inda labarin nasa ya dosa. Ya ce, "Aboki, to kai ina ruwanka? Ba a kasa da kai ba, amma kana neman kwashewa haka, ka bar ta mana. In ce rayuwarta ne, sannan kuma ita ta zaɓa kanta wannan mafarkin. Ka tuna fa, it is free world, sai dai bana so ka ce min son ta kake yi." A kufle Nabil ya ce, "Yi min shiru, ya za ka ce ina son ta? Me take da shi da har zan so ta? Ita kanta ɗin ma na tabbata ba za ta taɓa kallon irina ba, saboda bani da kuɗi ku zo ku gani. Ga ka da kyau na bugawa a jarida, sannan kuma kana da shi a gidanku daidai gwargwado. So bana tsammanin cewa ba za ta so ka ba. Kai dai kawai ka je ka gwada sa'arka, abokina." Dafa goshin shi ya ce, "Ya Rabbi, na yi imanin billahi azimi ba son ta nake ba kawai." "Idan ba son ta kake ba, me isa zaka damu da zancenta? Idan ba son ta kake ba, to menene?
Don haka ka dakatar da wannan ƙorafin. Duk wanda ya ɗebo da zafi kansa, in ji ta bakin kakata Ammi. Suwat ya faɗa yana dariya. Sai da Nabil ya da gaske wajen nusar da Suwat, kana cewa shi ba san Asma yake ba, kawai sai yake su shiga rayuwarta su taimake ta daga faɗa cikin wannan bala'in da take neman jeɓo wa kanta. Wani tunani Suwat ya can ya ce, "Ina da shawara, aboki." Cike da farin ciki Nabil ya ce, "Ina jin ka, menene shawara?" Kamar ba zai sake magana ba ya ce, "Zan shiga rayuwarta na yi wasa da ita, ni dai ka bar komai a wajena, na san yadda zan daidaita mata rayuwa, wanda har za ta kai ta kawo ta ji kawai ba ta ƙaunar kuɗi, burinta kawai ta samu true lover wanda ke son ta tsakani da Allah. Amma kana ganin ba za ta cutu ba? Dan da ganin ka za ka yi mugunta," Nabil ya furta. Dariya sosai ne ya kuɓuce wa Suwat ya ce, "Wato gaje kan Fir'auna ko? Lallai ma Muhammadu Nabil ka same ni." Gabaki ɗaya dariya suka sa mai ɗaukar tsantsar farin ciki. Can Suwat ya ɗauki dariya ya ce, "Tsaya ka ji aboki. Da gaske fa ni na shirya wa taimakonta." To masu sauraro, nan za mu dakata da karanta muku wannan littafin mai suna Kaicen So, wallafar Hafsat Afnan, a madadin tashar White Blood Multimedia da ta ɗauki nauyin kawo muku. Ni Khadija Hassan nake cewa mu kasance a cikin shiri na gaba.
Kar ku manta muradin zuciya za a ba ta tashar Wayin Bullet ta YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a White